A zaɓen shekarar 2023 na wannan shekara da ta gabata a Najeriya, General Election, aka sami mata kusan guda 10 wanda suka fito takarar gwamna kuma suka nuna muradinsu a takarar gwamna. Wasunsu daga ciki wato sun yi iya ƙoƙari sun tafi zagaye na biyu, wasu sun tafi ma hatta zagaye na uku an buga da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yan uwa, barkamu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Kamar dai yadda mata da dama ke korafi a Najeriya cewa siyasa ba a damawa da su, za a iya cewa a wannan shekara ta 2023 matan sun fito takara. A cikin waɗannan mataye guda 10 akwai 'yan majalisun tarayya, akwai 'yan majalisun jihohi, akwai kuma wanda suka fito gwamna gadan-gadan. Idan ba ku manta ba, akwai Aishatu Dahir Binani wadda a ɓangaren Najeriya da kuma a nan arewacin Najeriya ta yi iya ƙoƙarinta wadda har ta tafi second round, wanda aka yi tunanin ma za ta iya doke wa ana wato gwamna mai ci. A ƙarshe kuma wani tarihi da aka sake kafawa, duk da yake bai yi wa INEC ɗin daɗi ba, wanda aka bayyana Aishatu Dahir Binani a matsayin wacce ta lashe zaɓen gwamnan jihar Adamawa. Daga baya dai aka soke wancan bayyana zaɓe na cewa ita ce ta lashe zaɓe. Abin da ya girgiza mutane ƙwarai da gaske, wanda har yanzu ana ci gaba da shari'a a tsakanin hukumar INEC da kuma 'yan sanda da shi wancan Hudu Ari, kwamishinan zaɓe ma'ana na jihar Adamawa, da ya ayyana Aishatu Dahiru Binani a matsayin wacce ta lashe zaɓen gwamna. Mata da dama dai sun daɗe suna marari da kuma maradin su ga sun kama kujerar gwamna a Najeriya, sai dai kuma hakan na da matuƙar wahala, musamman ma a yankunan arewa. Wasu da dama suna ganin abin da wato ya kawo Aishatu Dahiru Binani wato tasgaro da kuma matsaloli, kasancewar yankunan mu na nan arewa musulunci yana da matuƙar ƙarfi. Wasu da dama na ganin cewa da a kudancin Najeriya Aishatu Dahiru Binani ta fito tsab za ta iya cin wannan zaɓe na gwamna, sai dai kuma musulunci bai ba da damar mace ta jagoranci al'umma ba. Malamai da dama sun yi faɗakarwa, wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa mutane suka kauce wa Aishatu Binani. Ku tafka muhawara a kai, sai mun sake kawo muku wani labaran.